Ba zan manta ba, akwai lokacin da ina tafiya a cikin gari, na ya ce a Ƙofar Mata aka haife ni, na fito hanyar bakin asibiti ina tafiya. Wata mata tana tafiya ta can ɓangaren tsohon asibitin Murtala, ni kuma ina tafiya ta nan. A wannan lokacin wasu abubuwa sun fara fashewa a ƙasar nan, hankalin mu ba a jikinmu ba. Matan nan da ta zundumo da gudu, motoci suna haɗa birki kiwo, tana zuwa kawai sai ta rumbace ni gaba ɗaya muka yi ƙasa. Sunana Lubabatu Madaki, 'yar wasan Hausa daga Kannywood. An haife ni a cikin Kano a unguwar Ƙofar Mata. Na yi karatun allo a Ƙofar Mata. Na yi makarantar firamare a Shahuci. Daga nan kuma aka mun aure, bayan na fito kuma na faɗo cikin wannan harka. An haife ni ranar 28 ga watan 10 1973. Eh to, lokacin da aka min auren fara ina shekara 10. An ɗaura min aure ina shekara 10, ina shekara 12 aka kai ni gidan miji. To kuma kin san irin aure wannan na ƙuruciya ba lallai a zauna ba. Auren kwata-kwata wata 10 na fito. To bayan nan na sake aure. Eh, ina da 'ya'ya biyu, da mace da namiji. Yanzu mun same su guda uku. Na shiga masana'antar Kannywood a cikin shekara ta 1995 dai. Na fara da wani fim mai suna Mai Rabo. Daga shi muka yi Ɗan Almajiri. Ka san wannan yake halak, to kuma daga nan dai tafiya ta miƙa zuwa yau. Gaskiya ban san ko nawa ba ne. Saboda da ka fara lissafin za ka rubuta a takarda, daga baya kuma lissafi ya ƙwace. To, a lokacin da muka yi fim ɗin Ɗan Almajiri, na fara yin Mai Rabo dai dama farko kafin Ɗan Almajiri. Sai muka zo sai muka yi Ɗan Almajiri. To a wani lokacin babu irin haka fina-finai na Hausa da ake sayarwa a gari. An yi dai wasu 'yan guda biyu ne in ba zan iya tunawa. Kamar wani fim da su Shehu Kano suka yi, na manta sunan fim ɗin, da Gimbiya Fatima. To su ne kawai da aka sani a masana'antar Kannywood. To a wani lokaci da na yi Mai Rabo bai fito ba, sai muka yi Ɗan Almajiri. Sai aka yi Ki Yarda da Ni. To a wannan a Trade Fair wannan shekarar sai aka saki Ɗan Almajiri da Ki Yarda da Ni. A'a, lokacin muna wani aikin su Hawa Alidu da Allah ya ji kanta ya mata rahama ya gafarta mata, ita ce suka fito a Ki Yarda da Ni. Gaskiya shine a shi dai aka fara gani na. Na sake yin wani bayan wannan. Na yi aure uku kenan. Wancan na ƙuruciya da kuma biyu da aka yi da wayona. To dai ita harka ta duniya za ka haɗu da ƙalubale, za ka haɗu da nasara. Babu wani dai abu da zan ce gaskiya ya ci min tuwo a ƙwarya wanda ya dame ni a cikin wannan masana'antar. Irin illa mutane da suka yi rashin fahimta ma harkar. In ka fita ana ganin ka kaman ai ba ma a cikin mutane kake ba, kaman wani kafiri ne kai. To amma yanzu alhamdulillah mutane sun fahimta, tunda har yanzu uba zai ɗauko 'yarsa ya kawo ta isa mata fom ya ce a saka ta a fim. Uwa za ta ɗauko 'yarta ta kawo ta ta ce a saka ta a fim. To amma a baya gaskiya saɓanin wannan mun samu ƙalubale da yawa. Gidan suna ya gagare ka, gidan biki ya gagare ka, shiga danginka ya gagare ka. To amma yanzu alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah na samu nasara da harkar fim mai yawan gaske. Ina kuma alfahari da haka. Har gobe kuma muna cin arzikin fim. Duk inda ka fita kana cin arzikin fim. Zaka ga inda baka isa ka je ba, harkar fim ta kai ka. Wanda baka isa kai mu'amala da shi ba, harkar fim ta haɗa ka mu'amala da shi. Alhamdulillah gaskiya na. To, kafin dai wannan lokacin da za a min aure na zauna da kakata. To amma kuma ita kakata kin san Fulani, su ba ruwansu da wasa da jika. To amma dai haka a cikin manya kana tsinta A yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Kin san manyan da ba irin mu ba ne na yanzu da kawai nema muka san mu fita. Manyan da za su zauna da kai a maka tatsuniya, a baka labarin da. Yanzu kuma duk ba wannan lokacin, karatu ya hana yara sun tafi makaranta, an taso makaranta sun tafi ta islamiyya, an taso sun yi wannan, duk ba wannan lokacin. To gaskiya irin haka dai Allah ya sa na tsitsinta. Gaskiya magana ce kawai, idan an gaya min ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Wani abu ma ni sai na faɗa ban san na faɗa ba, sai na ji an kama dariya. In ce wai me ya faru, wai aikin ce kaza, ko kuma mun tsinci kaza yanzu a cikin wannan aikin da ake yi, ni wallahi ba ma san na yi ba. Gaskiya rainin wayo. Ba na son rainin wayo a rayuwata. Na fi so duk mutumin da na haɗu da shi mu haɗu cikin mutunci, mu rabu ta cikin mutunci. Ba zan nuna maka na fi ka ba, ba zan nuna maka na girme ka ba, komai kankanta ka zan yi mu'amala da kai daidai da yadda ka zo mun. Amma in ka ce za ka raina wayo, za a samu akasi ana. Ka nuna min ƙauna shine babban abin da yake sa ni farin ciki. In gaya wannan masoyina ne ya yi min magana ko kuma ya taso ya zo inda nake, ina farin ciki da wannan abin a rayuwata. To shi kowane mutum akwai yadda Allah ya shi. In yan Kannywood suna da girman kai da wulaƙanta mutane, su ma mutane akwai laifinsu. Ba zan manta ba, akwai lokacin da ina tafiya a cikin gari na ya ce a ƙofar mata aka haife ni, na fito hanyar bakin asibiti ina tafiya. Wata mata tana tafiya ta can ɓangaren tsohon asibitin Murtala, ni kuma ina tafiya ta nan. A wannan lokacin wasu abubuwa sun fara fashewa a ƙasar nan, hankalin mu ba a jikinmu ba. Matan nan da ta zundumo da gudu, motoci suna haɗa birki kiwo, tana zuwa kawai sai ta rumbace ni gaba ɗaya muka yi ƙasa. Hankalin kowa ya tashi a wurin. Wannan irin abin ai ba daɗi. Amma mutum ya zo a matsayinka na mutum musulmi, ya zo ya same ka ya ce wane salamu alaikum, in baka saurare shi ba shine kayi wulakanci. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ka samu mutum ka ce wane salamu alaikum, ina gajiya ba gajiya, mu gaisa mu ɗau hoto, ya ƙi. Wallahi da wahala a cikin yan fim, tsakanina da Allah na faɗi wannan, ba wai ina kare mu ba. To su mutanen da laifinsu, kana tafiya wai an ganka, la wallahi ita ce, wallahi shine a mai da kai kamar mahaukaci, dole zuciyarka ta za'ala, kai ma mutum ne. Ai ba ni kaɗai ba, gaba ɗaya yan bakin asibiti da yan gold ɗin nan da yan atamfa, gaba ɗaya hankalin kowa tashi yayi. Suka zo suka dinga mata masifa. Kawai ni dai da na miƙe na dafa kai kawai na shiru. Sai ta ce ni masoyiyarta ce, ni ƙaunata nake yi, don ubanki haka ake ƙauna waye waye. Na ce a'a ba haka, ku ƙyale ta. Na ce baiwa Allah gaskiya kin yi kuskure. Daga yanzu duk wanda kika gani mun san ƙauna ce ta sake kai. Duk wanda kika gani irin wannan, a madadin ki wannan abin, kin ga motoci can suna ta tattaka birki da an kaɗe kifa nan, kin zo kin rungume ni a cikin ana hali na tsoro da firgici a ƙasa. Inda wani abu ya faru mutane kin ga za su yi miki illa ne. Inda wasu yan iska a nan wurin a lokacin za su taso da makamai su bi miki illa. Na ce in kin ga mutum ki je ki ce wani salamu alaikum, ina gajiya, ya gida, ya waye, inda waya a hannunki da Allah ina so mu ɗau hoto. Na ce ya fi miki. Ta ce to na gode yar uwata, Allah ya saka miki da alheri, na ji daɗi yadda kika saurara. Na ce to shi azuma. Na raka ta ta kama hanya ta tafi.